A satukan da suka gabata, al'ummar Gusau da kewaye sun fuskanci matsalar ƙarancin ruwa, wanda hakan ya jefa su cikin wani yanayi. To sai dai wannan matsalar na dab da kawowa ƙarshe, kasancewar Gwamna Dauda Lawal ya sawo injina daban-daban da yanzu haka ake sakawa domin inganta samar da wadatattun ruwan sha a garin Gusau da kewaye. A ta bakin injiniyan da ke kula da aikin, za a kammala saka injinan a cikin sati ɗaya domin farfaɗo da samar da ruwan shan. Manajan gudanarwar hukumar gidan ruwa, Yahaya Garba Gusau, ya bayyana cewa sawo injinan ya faru ne biyo bayan ƙudurin da Gwamna Dauda Lawal yake da shi na inganta walwalar al'umma.
Matsalar ruwan jihar Zamfara ba Gusau ɗaya ba, insha Allah za kai ƙarshen su. Saƙona ga al'umma, suna mana adalci, a ƙara hankuri. Yanzu kun zo ko muna gyara ga dangada. Wannan ɗan kwangila ya tabbatar mana da cewa 7 ga wata zuwa 9 ga wata zai hannunta mana wannan aiki, insha Allah.
A nashi ɓangare, manajan samar da ruwan sha a garin Gusau, Labaran Buhari, ya ce al'umma za su samu wadatattun ruwan sha da zarar an kammala aikin.
Ya kamata a ce muna da wanho bakwai a cikin nan niya. Da muka waye gari muna amfani da wanho ɗaya, to amma yanzu gwamnati ta shigo, an so mu da wanhuna guda biyar. Kaga kenan insha Allah inda ba su samu ruwa, gwargwado za su samu ruwa yanzu.
Idan dai za a iya tunawa, an saka jadawalin farfaɗo da gidan ruwa a cikin kasafin kuɗi na shekara 2026. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.